Masu saurare, sai gyara zama tsaf domin jin kalan labaran da ke tafe da su a daidai wannan lokaci. Da farko masu saurare, za ku da masu a cikin shirin namu na dare, za ku ji cewa an samu wata kalar jami'ar tsaro, jami'ar soja ƙasar jamhuriyar Nijar, wadda tabbas fa an jima fa ba a samu mace jami'a jajirtacciya irin ta ba. Idan kuma muka dawo zuwa ƙasar Najeriya, za ku ji cewa wasu rahotanni na bayyana cewa a halin yanzu an samu ragin fa harbe-harbe da kuma dai fa kashe-kashe a Najeriya a cikin kaso 10 cikin 100. Taɓ jiran to fa har yanzu fa wato dai wannan dai faɗan da ake fafatawa tsakanin wannan dai fa ƙasar nan ta wato dai Rasha da kuma ta Ukraine, har yanzu dai ana nan ana fafatawa fa ba a tsagaita wuta ba, yayin da kuma ake ta so domin ganin cewa an samu an sulhunta tsakanin wato dai ƙasar nan sannan dai ta Isra'il da kuma dai Hamas. Masu saurare, sai gyara zama tsaf domin jin wannan labarin namu kyawawa a daidai wannan lokaci. Amma masu saurare, kafin katse wannan matsin dama zuwa wannan labaran namu a halin yanzu cikakkunan su, za mu so da kasance wannan shine fa kenan farkon ka zuwan ƙasar farko mai albarka. Za mu so kai subscribing kuma yana da alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma labaran za su ɗora. An samu wata kalar jajirtacciyar jami'ar da soji a ƙasar jamhuriyar Nijar, yayin da tabbas fa rahotanni na bayyana cewa tabbas fa an jima ba a samu wato dai soja jajirtacciya kalar ta ba, yayin da wato dai wannan soji ta fito ta yi zazzafan martani wa ƙasashe da dama. Tabbas fa wannan fa abin al'ajabi ne, domin tabbas fa wannan fa mace a ƙasar jamhuriyar Nijar, sannan jami'ar soji a halin yanzu. A halin yanzu tabbas fa girma ce mata, domin a halin yanzu fa ana a halin yanzu a hasashe a san cewa wannan mace za ta kai shekara 40 ko kuma 40 da something, amma sai dai fa a halin yanzu fa tana nan tana fafatawa a cikin sojoji. To fa idan kuka dawo zuwa ƙasar Najeriya, rahotanni ne suke bayyana cewa an samu ragin harbe-harbe da kuma kashe-kashe a cikin kaso 10% a wasu rahotanni da aka bayyana mana. Har yanzu dai fa ƙasar nan ta Rasha da Ukraine har yanzu dai fa ba a tsagaita ba, har yanzu dai fa ba a tsagaita ba, sakamakon yadda fa ake ta kai hare-hare yankin na zirin Gaza, hare-hare yankin na Ukraine. Amma sai dai fa ita ma kanta fa ƙasar nan ta Ukraine fa ba a bar ta baya ba, domin fa ita ma fa tana wato dai mai da hare-hare daidai gwargwado. Idan kuma saurare magarziya zuwa wannan dai a ƙasar nan tara ta wato dai Isra'ila da kuma dai Hamas, za ku je da abubuwa suke ta faruwa tun bayan da wato dai aka kasa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a yankin zirin Gaza. Hakan ya jawo al'amurka da dama a ƙasar ta sannan dai ta Isra'ila da kuma dai Hamas. Masu saurare, fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Masu kallon sauraron mu, sai mu tara a cikin shirin na ba cikin labaran wannan lokacin. Masu saurare, mu huta lafiya. Saurare, sannan Allah ya sada mu da alkhairan nasa, amin summa. Masu saurare, kada ku manta fa, idan fa ba ka subscribe ba, za mu so wani lokaci fa ka subscribe da share da kuma kan bidiyon namu, domin hakan ne baka zai iya baka damar wasu bidiyoyin namu zuwa nan gaba. Masu saurare, muna so idan mun yi ba daidai ba ku yi mana afuwa. Sannan muna fatan Allah ya mana afuwa gabaki ɗaya, mu huta lafiya.